Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan soja kashi na huɗu. Wata harara Janar ya sakar mata, sannan ya maida dubansa zuwa ga Farra. Yana faɗin, "Kar ki dami 'yar Daddy, je ki ci gaba da baccin ki, na san ba za ki min ƙarya ba." Yana gama faɗin haka ya juya tare da cewa Saifullahi kowa ya wuce ya je ya kwanta, sai da safe. Sai da Farra ta tabbatar da cewa dukkansu sun bar gurin ne ta koma ɗaki tare da nufar ƙofar bayi ta buɗe tana faɗin, "Ai sai ka fito." Hamza ne ya fito yana zare idanuwa, kana ganinsa za ka san cewa a firgice yake. Kallon Farra ya yi da niyyar yin magana, amma sai ta ɗaga mai hannu tare da faɗin, "Please, kar ka ce komai." Take idanuwanta suka cika da ƙwalla, sannan ta ci gaba da faɗin, "Hamza, don Allah daga yau in dai ka tabbatar da cewa ba za ka iya tunkarar Daddy da zancen aurenmu ba, kar ka ƙara shigowa ɗakina, domin wallahi masifar da kake shirin sa ni babu wanda ya isa ya iya fidda ni in ba Allah ba. Kana ganin yau Yaya Saif ya jiyo muryarka, gobe kuma ban san wanda zai ji ba. Na fi son ka faɗa kowa ya san cewa ni da kai masoya ne, ba wai abokan karatu ba. Hakan shine zai ba mu damar nuna ma junanmu so da ƙauna da a gaban kowaye ba tare da kowa ya damu da mu ba. Kuma a yadda nake kallon ƙwayar idon Yaya Saif, akwai abin da yake nufi game da alaƙata da kai. Hamza, ina gudun faruwar wani abu wanda daga ni har kai ba zai taɓa yi mana daɗi ba. Akwai wani gagarumin abin da ke shirin faruwa da mu in dai har baka hanzarta furtawa Daddy alaƙar mu ba." Cikin yanayin rashin ƙwarin jiki da tsananin tausayin Farra, Hamza ya fara magana yana faɗin, "Ki yi haƙuri, so da ƙaunar da nake miki ne yasa na dakata ban faɗa ba, saboda kin ga saura wata 5 birthday ɗinki ya cika, ki cika shekara 25 ya zo, to shine na bari in Janar ya cika alƙawarinsa na tabbatar miki da matsayinki, ni kuma sai in tabbatar min cewa ina son ki kuma auren ki zan yi. Kuma Farra, dalilin da yasa kullum sai na zo ɗakin ki kafin bacci shine in dai har na kuskura na bari fuskar ki bata zama abu na ƙarshe da zan rufe idanuwa na zuwa bacci ba, to wallahi ranar bana iya ko runtsawa, ko da kuwa na kalli hoton ki ne baya gamsar da ruhina, har sai na kalli asalin ke ɗin, sannan kin yi min wannan murmushin naki mai sa zuciyata ta kasance cikin salama, sannan ya sa ruhina tafiya kai ziyarar mafarki a duniyar nishaɗin masoya." Sai kuma ya ci gaba da mata magana da yaren Indiyanci yana faɗin, "Mujhe kama karan, dil mein mujhe tum bahut pasand hai. I'm sorry, my heart really likes you. Bana so in rasa ki, Farra." Cikin yanayin shauƙi mai ɗauke da tsananin tausayin junansu yake magana. Dakatar da shi Farra ta yi da hannunta tana faɗin, "Hamza, kana kusa da rasa ni ko in dai har baka ɗauki mataki da gaggawa ba gobe, daga gobe, domin ni kaɗai na san irin abin da nake hangowa da ke shirin tunkarar mu da kuwa kawo mana tarnaƙi a soyayya. Kuma bari ka ji, ina mai tabbatar maka da cewa in dai har baka sanar da Daddy cewa kana so na ba, kar ka kuskura ka ƙara ko kallon inda nake, balle ma ka ce za ka sake yi min magana a cikin gidan nan." Hamza na jin ta faɗi haka, cikin hanzari ya duƙa ya sa gwiwoyinsa a ƙasa yana zubar da hawaye. Yana faɗin, "Farra, ki yi wa Allah ki dubi halin da nake ciki, ki tausaya min, kar ki ce za ki daina yi min magana." Dubansa Farra ta yi cikin tsananin tausayi ta ce, "Kana so mu ci gaba da al'amura kamar koyaushe?" Da sauri ya gyaɗa kai alamar e. Fuska jiƙe da hawaye kamar ƙaramin yaro. Ta ce, "To ka tabbatar da gobe goben nan ka tabbata ka faɗa wa Daddy kana so na kuma za ka aure ni kafin nan da ranar birthday na. Kaga daga nan ma za mu san shin waye waye kai, kuma aure tsakanina da kai zai yiwu ko kuwa akwai wani abu a ƙasa." Take Hamza ya ji daɗin shawarar da ta kawo, ya miƙe da sauri tare da share hawayen fuskarsa. Sannan ya zo ya tsaya yana kallon ta cikin ido da ido mai tattare da tsantsar shauƙin so. Nan ya kasa cewa komai ta yadda ya ga yau ma irin kyawu ta ƙara yi masa kamar kullum. In ya ganta sai ya dinga ganin kamar rikiɗa take yi tare da tsatso wani sabon kyau na musamman. Bakinta kawai ya sauko da dubansa gare shi, ya zuba wa pink lips ɗinta ido ta yadda take magana cikin wani irin salo mai matuƙar jan hankalin da jefa dukkan wani ma'abocin kallo kallon su zuwa ƙololuwar duniyar mantawa da dukkan wani damuwa da ɓacin rai da ya ziyarci zuciyarsa. Gashi dai magana take yi amma sam baya jin me take cewa, yana dai ganin lips ɗin nata na motsawa, maimakon ya yi ƙoƙarin gane me take cewa, ina, sai ya kasa. Shi gani kawai yake kamar dama don ya dinga kallon su yasa take motsa su. Daga nan kuma ya faɗa duniyar imagining, yana ganin ga su nan har sun yi aure kuma suna more rayuwa cikin farin ciki da tsantsar shauƙin so da ƙauna. Sai da ya ga ta sa tafin hannunta tana kaɗawa a fuskarsa domin ganin shin ma idanuwansa a buɗe suke ko kuwa.
Cikin razana ya dawo daga tunanin da ya shiga tare da faɗin, "Na'am, me kika ce?" Harara ta sakar masa cikin sigar wasa tana faɗin, "Eh, cewa na yi yau kana da aiki don ba zan taɓa bari ka fita ta ƙofa ba sai dai ka bi ta windo. Domin wallahi muddin Daddy ya ji motsin fitarka ta ƙofa, daga ni har kai kashinmu ya bushe." Bata jira ta ji me zai ce ba ta fara ƙoƙarin buɗe windo ɗin ba tare da faɗin zo ka fita. Matsowa ya kusa da ita yana faɗin, "Na ji, zan bi in fita. Tunda sarauniya ta ce tunda sarauniyata tana ta zaɓa min inda sarauniyata ta zaɓa min in bi in fita. Kuma insha Allah daga gobe ki fara ƙirga kwanakin aurenmu, kuma zan cire dukkan wani shakka, kunya da kuma tsoro da nake ji na Janar. In kalle shi ido cikin ido in ce mai ni fa Farra nake so." Ya faɗi yana kaɗa kai kamar ƙaramin yaro. Dariya Farra ta saki tare da faɗin, "Allah ya sa da gaske kake yi, dan kai ɗin nan akwai tsoro wallahi, kamar ba za ka taɓa iya zama soja ba." Dawowa ya zauna a bakin gado tare da faɗin, "Zo ki zauna ma in baki labari." Maƙale kafaɗa ta yi alamar a'a. Haɗa hannayensa biyu ya yi tare da faɗin, "Please, kaɗan zan baki labari sannan in wuce." Ok kawai ta ce tana dariya, ta samu guri akan kujerar lazy man ta zauna tare da zabga uban tagumi tana kallon Hamza. Sosai take jin daɗin hirar da yake mata yana faɗin, "Kin san mahaifina ba shi da wani buri illa ya ga na gaje shi na zama soja. Kuma gashi ni kaɗai ne ɗansa namiji, sai 'yan uwana mata biyu. Yayata guda ɗaya tun tana ƙarama ta rasu sakamakon rasa mahaifiyarmu da muka yi da Rasa mahaifiyarmu da muka yi da ta tambayi ina Momi aka ce mata ta mutu, take zuciyarta ta buga ta mutu. Da yake dama tana da matsala a zuciyarta tun da aka haife ta." Hawaye ne suka fara zuba daga idanuwan Farra. Cikin yanayin kuka ta fara tambayarsa da cewa, "Allah sarki, dama ashe kai ma kamar ni kake baka da mama. To amma kai ka san taka maman kuwa? Kuma me yasa baka taɓa faɗa min ba?" Ganin ta shiga damuwa ne sosai yasa ya ce, "Kin ga ki bari zan baki labarin komai gobe bayan na ma Janar zancen auren mu. Ya amince sai mu tafi gadin mu sha hira ko?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh. "Ok, yanzu ina so ne in baki labarin irin yadda nake da tsoro tun ina yaro. Kin san Allah ƙanwata ma ta fi ni dauriya. Domin saboda tsabar tsoro na in muka yi laifi momin mu bata dukan mu sai ta samu littafi tana rubuta dukkan abin da muka yi. Kowa da laifinsa yana gaban sunansa har sai daɗin mu ya dawo sai ta bashi. To duk sanda zai duba littafin laifin nan sai nawa ya fi na kowa yawa. Don haka ne ma punishment ɗina yana fin na sauran yawa. Bayan nan kuma sai ya ƙara min da duka. To duk sanda zai dake ni ina ganin ya ɗauko bulala sai na fara fitsari a wando." Wata irin dariya Farra ta saki mai ƙarfin gaske wacce ta jawo faɗuwar wayar da ke hannun Saifullahi da ke waje tuntuni yana musu laɓe yana jin dukkan hirar da suke yi. Faɗuwa da har sai da su Farra shiga tsananin tsoro tare da mummunan tashin hankalin tunanin ko Janar ne a wurin yana jin su. Da sauri Farra ta miƙe tare da kama hannun Hamza tana ja har zuwa bakin windo da ta buɗe tare da rage muryar ta ƙasa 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 cikin sigar bedroom voice tana faɗin, "Don Allah ka fita, mu haɗu da safe a gurin motsa jiki bayan Daddy ya fita, good night please." Shi ko Hamza kasa cewa komai saboda tsabar tashin hankali da ya shiga tsoro. Kama dogon pipe ɗin da ke jikin building ɗin ya dinga yi yana sauka da sauri yana kaiwa ƙasa, yayi sauri ya shige ɗaki. Yana shiga toilet ya faɗa sai zawo. Ita kuwa Farra tana ganin Hamza ya fita bata jira ta gama saukar shi lafiya ba ta yi sauri ta rufe window ɗin tare da kashe wutar ɗakin ta haye gado tana kasa kunne ta inda daɗinta zai fara buga ƙofa da yi mata faɗa. Amma ga mamakinta ta fi mintuna 5 bata ji motsin komai ba. Don haka ne ma ya sa ta tashi cikin sanda ta buɗe ƙofa ta leƙa amma bata ga kowa ba. Komai kawai ta koma ɗaki ta kwanta ta ci tana faɗin alhamdulillah har barci ya kwashe ta. Shi kuwa Saifullahi tunda wayarsa ta faɗi kuma ta ɗan daki ƙofar ɗakin Farra hakan ke nuni da cewa tabbas sun ji alamar akwai wani a gurin. Shi ne kawai sai ya bar gurin ya wuce nasa ɗakin zuciyarsa cike da tashin hankali tare da tunanin ta yaya za a iya mallaki Farra kafin Hamza ya yi masa yankan ƙauna. Ya daɗe sosai baya bacci sai saƙa kawai yake yi tare da warwarewa da ya ja masa kaiwa har ƙarfe 4:30 na asuba bai yi bacci ba. Don haka ne ma ya makara zuwa sallar asubahi.
Har aka gama breakfast a cikin gidan soja babu Saifullahi babu labarinsa, yana can yana ta ramakon baccin da ya ɗauki bashi, wanda ya fara shi tun bayan ya tashi da ƙyar ya yi sallah a lokacin da gari ya gama wayewa. Ya yi wanka shi ma da ƙyar, domin kuwa babu abin da yake ji sai wani irin mugun bacci da ke ta ɗibarsa kamar ya faɗi. Hakan ya sa yana fitowa daga wanka, a maimakon ya fito babban falo domin karya kumallo, sai kawai ya sa kaya ya faɗa kan katifarsa wanda ya lula da shi duniyar mafarkin rayuwar aure da shi da abar ƙaunarsa Farra. A inda ya ganta a zaune a wata ƙayatacciyar babbar kujera irin ta gidan sarauta. Ta ɗora ƙafarta ɗaya akan ɗaya tare da sakar mai wani irin mayataccen murmushi mai matuƙar jan hankali. Tana yi tana lumshe waɗannan kyawawan idanuwan nata tare da tsararrun jerin haƙoranta da ta buɗe su tana sakar mai wani irin murmushi da ya sa shi hanzarin doki tare da tsananin ƙosawa da ya ƙarasa inda take. Ganin irin halin da ta ga yayan nata Saif ne ya sa ta miƙewa cikin yanayin yauƙi da yanga irin na masu aji matakin farko. A hankali ta ɗaga hannayenta biyu tare da buɗe su alamar oyoyo, bakinta na motsawa tana faɗin, "Zo, taho hasken ƙalbina, ruhina da kuma gangar jikina." Jin ta ambaci wani suna ne a ƙarshen maganar ta yasa ya ja ya tsaya ya kasa ƙarasawa inda take. Ƙara buɗe ƙofofin kunnuwansa ya tare da miƙe dukkanin nutsuwarsa yana ƙoƙarin fuskantar me Farra ke faɗa haka. Shin wai dama ba da shi aka ɗaura musu aure ba ne? Amma ya ji ta ambaci wani sunan. Tsayawar shi da daƙiƙun da ba su fi mintuna 5 ba sai ya ji an bangaji kafaɗarsa an wuce, wanda ya yi sanadin juyawar gangar jikinsa zuwa barin fuskantar inda Farra ɗin take. Muryar da ya ji na faɗin, "Gani na zo, farin cikin ƙalbina, ruhina da kuma gangar jikina, har abada muna tare, babu abin da zai raba mu sai wanda ya haɗa mu, wato mahaliccin zukatanmu, gangar jikinmu da kuma dukkan komai kenan." Ya sa ya yi saurin waigawa tare da son tabbatar ma kansa da gaske ne abin da yake ji ko kuwa dai kunnuwansa ne ke yaudararsa. Tsananin tashin hankali ya shiga da ya ga Farra da Hamza na ƙoƙarin rungumar juna jikin juna. Ya sa shi sakin wata irin ƙara mai ƙarfin gaske tare da faɗin, "A'a Farra, kar ki yi haka please. Za ki aikata haramun, ni ne mijinki, zaɓin mahaifinki kuma ɗan uwanki na jini. Wannan ba mijinki ba ne, babu aure tsakaninku, kar ki aikata hakan don Allah." Ganin ko saurararsa ba su yi ba ya sa ya ƙara sakin ƙara mai ƙarfi yana faɗin, "No!" Firgigit ya tashi daga baccin da yake yi tare da shiga tsananin tashin hankali. Yana buɗe ido kuma wani irin mugun firgita ya yi sakamakon ido huɗu da ya yi da Lantana, wacce ta daɗe tana ƙara mai kallo tare da ayyanawa a ranta dama Saifullahi ya zama nata, mamallakinta, mijinta kuma uban 'ya'yanta. Wannan tunanin ne ya sa duk irin ihun da Saifullahi yake yi a mafarki shi ko kaɗan bata ji ba. Da za ta samu Saifullahi a matsayin miji da ta fi kowa farin ciki, domin sosai take jin shi a ranta. Tun bayan da Inna Lami ta kawo ta gidan, shi ta fara gani a mazan gidan. Bayan ta ga Baba mai gadi, tun da ta haɗu da shi ta fara jin kamar dama an halicce ta ne domin Saifullahi. Amma ta rasa me yasa kwata-kwata ko kallon ta baya yi, kuma a ƙauyensu har faɗa maza suke yi a kanta, domin akwai wan wani saurayinta da ya ce sai ya kashe ƙanin kawai ya ja shi rakiya taɗi gurinta, shi ne fa shi ma ya nuna yana son ta, shi ne Inna Lami ta ɗauko ta ta dawo da ita nan gudun masifa a ƙauyen. Ta ci jan-baki mai taken akuya ta ci dusa. Tana ta sakar mar murmushi tare da fari da ido irin na masoya. Ƙiris ya rage ya saki fitsari domin a buɗe idonsa ya farka ya ɗauka ko gamo ya yi. Sai da ya ƙara ware idanuwansa sosai sannan ya gane ita ne. Wata irin tsawa ya sakar mata yana faɗin, "Ke, uban me kike yi a nan?" Wata irin muguwar razana ta yi tare da daka tsallen da ya dangana ta da ƙofar ɗakin. Cikin rawar jiki da tsoro ta ce, "Dama Janar ne ya ce ka fito ku tafi ofis." Ƙara ɗaure fuska yayi yana faɗin, "Na ji, je ki ce ina zuwa." Suf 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 ta yi ta wuce ta bar ɗakin kamar kazar da ruwan sama ya yi wa duka. Bayan fitar Lantana, tunanin mafarkin da Saifullahi ya yi ya dinga dawo mai ƙwaƙwalwa, hakan ya ja mai sanyin jiki da ya kasa shiryawa da wuri. Banɗaki ya shiga ya ƙara yin wanka kafin ya fito ya shirya, yana gama shiri ya nufi falo domin yin breakfast. A hanyarsa tun kafin ya ƙarasa ya jiyo dariyar Farra da Hamza da ke zaune a dining. Don haka sai ya tsaya ya laɓe yana sauraron hirarsu. Su kaɗai ne babu kowa, don haka ne ma suka saki jiki sosai suna ta hirar abin da ya faru jiya da daddare suna kwashewa da dariya. Musamman da Hamza ke ba da labarin zawon da ya yi.
Bayan barinsa ɗakin Farra saboda tsabar tsoro. Ita kuma sai take shaida mai cewa bayan tafiyarsa ta leƙa babu kowa a ƙofar ɗaki. Kai dai wallahi kamar ba namiji ba, ka cika tsoro. Ko ni na fi ka jarumta, in mun yi auren ma haka za ka dinga jin tsoro. In mun ga abin tsoro wa zai tunkare shi ya zama gwarzon jarumi? Ke mana. Ba ganin Saifullahi ya shigo falon a fusace ya sa Hamza yin shiru bai ƙarasa maganarsa ba, wanda shi kuma Saifullahi ɗin kalmar "in muka yi aure" ne da Farra ta faɗa da ta faɗa ya ɓata masa rai da har ya sa shi kasa ci gaba da sauraron hirar tasa, kawai ya fito daga inda yake laɓe. Yana jin zuciyarsa tana yi masa wani irin mugun tafasa. A ransa yana faɗin, waɗannan ma ba su da kunya, wato jiya da daddare suna tare a ɗaki ɗaya amma don tsabar rashin mutunci shine har suke hirar ba tare da wani tsoro ba ko? To bari in je su gani su san cewa ba su kaɗai ba ne a gidan. Suna ganin sa dukkanin farin cikinsu da ke kan fuskokinsu take ya gushe ya koma ɓacin rai tare da jin wata irin muguwar takura. Saifullahi na zuwa dining ɗin ya kalli Farra fuska babu walwala ya ce ta haɗa mai kayan breakfast. Kallonsa ta yi kafin ta ce mai, "Ina kwana Yaya Saif?" Cikin yanayin fushi ya ce, "Lafiya," ya faɗa a taƙaice. Babu musu ta miƙe ta fara abin da ya umarce ta. Shi kuwa Hamza tun bayan da Saif ɗin ya zauna yake ta aika mai da saƙon harara domin ya katse mai lokacin mafi jin daɗi da ya fi so a rayuwarsa na kasancewa da Farra, wanda kwata-kwata baya ko gajiya da hakan. Bayan Farra ta gama haɗa wa Yaya Saif breakfast ne Hamza ya kalle ta ya ce, "My wife to be, zo mu tafi garden mu ci gaba da hira, tunda yau kin ce ba za ki motsa jiki ba, ni ma ba za ni ba, mu je tsuntsaye da daddaɗan ƙamshin furannin da ke can su dinga ɗebe mana kewa suna ƙara sa mu nishaɗi tare da ƙara ma hirar mu armashi, ko ya kika ce?" Ya faɗa yana kallon Saifullahi da ke cusa abin da yake ci kamar an yi mai dole. Maganar da Hamza ya faɗa ne ya sa shi wata irin mummunan ƙwarewa tare da fuskar da abin da yake bakinsa. Da sauri Farra ta ɗebi ruwa a kofi ta miƙa wa Saif tare da faɗin, "Subhanallah Yaya Saif, ga ruwa, sannu." Yadda Farra ɗin ta yi behaving sai ya sanya wa Saif ɗin rai. Sai ya sanyaya masa rai. Karɓar kofin yayi ya sha ruwan, sannan ya sakar mata wani irin lallausan murmushi mai cike da affection. Ya ce, "Na gode ƙanwata, yadda kike nuna min kulawa kan ƙara min tsantsar so da ƙaunarki a cikin raina, ina son ki ƙanwata." Cikin yanayin rashin fahimta Farra ta kalli idon Saif domin ƙoƙarin hango wani irin so yake nufi. Ga mamakinta sai ta ga normal so da ƙauna irin na wa da ƙanwa. Don haka ne ma ya sa ita ma ta maida mai da martanin tana faɗin, "Ni ma haka yayana, komai ne maka." Na'am. Ni ma haka yayana, komai na yi maka ban biya ka ba. Dan kai ɗin wa ne na ƙwarai wanda kowace ƙanwa za ta iya yin alfahari da kai. Tun ina ƙarama kake nuna min kulawa, kaga ko komai zan yi yanzu ba zai kai yadda ka yi min ba. Don haka ina son ka Yaya Saif. Tashin hankali, Hamza kasa magana yayi domin ko yau Farra ta kai shi maƙura. Ta yaya za a yi ta yabi wani namiji a gabansa, kuma ma ta rasa wanda za ta yi ma irin waɗannan maganganun sai Saif, wanda ke ƙoƙarin kawo tarnaƙi ga soyayyarsu? Kai da sake ya kamata ya nuna wa Farra ta yi kuskure, ko da nan gaba kar ta ƙara yabon kowane namiji ko da kuwa yaro ne. Tunda suke da shi bata taɓa cewa tana son sa ba baki da baki, sai dai ta nuna shauƙi. Amma yau sai gashi a kyauta ta faɗa wani kalmar da ya daɗe yana jira, kawai sai ya tashi ya fita ya bar falon. Hakan ya yi wa Saif daɗi sosai, ganin kishi ƙarara akan fuskar Hamza. Sai ya yi murmushi tare da ci gaba da cin breakfast ɗinsa. Kallo Farra ta bi Hamza da shi har ya fita ya bar falon, tana mamaki cikin rashin fahimtar me yake nufi. Sai da ta kalli fuskar Saifullahi ne ganin farin cikin shi ya ƙaru da barin Hamza daga falon, ya sa ta fahimci ashe Saif ɗin da biyu ya faɗi cewa yana son ta don ya ɓata wa Hamza rai. Da sauri ta miƙe za ta bi Hamza, amma maganar da Saif ɗin ya yi ya sa ta dakata. Yana faɗin, "Ƙanwata, ina za ki? Ki bari mana in gama karyawa sai mu fita tare." Kafin ta ce komai sai ya ci gaba da yi mata magana yana faɗin, "Wai yau ya na ji gidan shiru ne?" Haɗiye muguwar damuwarta game da Hamza ta yi tare da kallon Saifullahi ta ce, "Eh, Yaya Khalil ya tafi office. Wai yau akwai patients da yawa kuma su biyu ne kawai da Dr. Mustapha yau on duty, shi yasa ya fita da wuri. Baba Ƙarami kuma ya ce yau yana da lecture. Nabila ta je yin registration ɗin JAMB, Farida kuma ta bi Hajiya Maimunatu sunan yarinyar ƙanwarta da ta haihu."
Okay kawai ya amsa mata da shi yana dariya tare da ƙara janta da hira. Ganin yana ƙara ɓata mata lokaci ne yasa ta kalle shi tare da faɗin, "Yaya Saif, ya kamata ka hanzarta ka tafi ofis. Dan Daddy ya ji haushi sosai da ya ga baka fito da wuri ba. Sai faɗa yake yi wai ya faɗa maka akwai meeting a ofis da Turawan ƙasar England da za su siyi itace. Kuma tun last week ya faɗa maka cewa kai ne zaka jagoranci meeting ɗin, amma kuma ka je kana ta bacci. Shi ne ya yi tafiyarsa. Ya ce ma in faɗa maka ka same shi a ofis." Da sauri ya miƙe kafin ta ƙarasa yana faɗin, "Ya salam." Da sauri ya ɗauki jakarsa yana faɗin, "Mu je ki raka ni gurin mota." Suna fitowa suka ga Hamza a zaune akan farar kujera fuskarsa a ɗaure. Tashin hankali ya ƙara shiga da ya hango Farra tana ma Saifullahi dariya tana magana wanda shi Hamza baya jin abin da suke cewa saboda 'yar tazarar da ke tsakaninsu. Takaici ne yake ta ƙara ziyartar zuciyarsa ganin Farra ta nuna halin ko in kula da yadda ya nuna mata ɓacin ransa ta je tana kula Saifullahi. Gurin ajiye motoci suka nufa, daidai inda Saifullahi ke ajiye motarsa ya je da nufin hawa, amma abin mamaki sai ya ga babu motar. Da sauri ya waigo ya kalli Farra yana faɗin, "A'a, ina motata?" "Au, ban faɗa maka ba ko? Hajiya ta fita da taka motar dan tata ta ƙi tashi." To fa, Saifullahi ya dafe kai tare da faɗin, "Yau na shiga uku gurin Janar, saboda sai dai in je in shiga motar haya. Wallahi ba su da sauri saboda ɗauka aje suke yi da fasinja, tunda waɗannan manyan motocin guda uku kin san ko da yaushe keys ɗinsu suna tare da Janar. Cewa yake yi wai mu bamu iya tuƙi ba, muna yin na ganganci. Dan Allah mu je ki raka ni in hau motar haya, riƙe min jakata mai ƙanwa." Takaici ne ya kama Farra musamman da ta kalli fuskar Hamza ta hango mugun ɓacin ran da yake ciki. Da kamar ta ce ba za ta ba, amma sai ta tuna da cewa su da za a bar su su kaɗai a gida, daga su sai masu yi musu hidima, ta san duk kalaman da za ta yi amfani da su gurin shawo kan Hamza ya fahimce ta. Kawai sai ta karɓi jakar Saifullahi suka fita. Hamza na zaune yana kallon su saboda tsabar takaici, kawai sai ya tashi ya nufi gurin motsa jiki ya hau kan mashin ɗin. Mashin ɗin tafiya ya ƙure masa gudu yana yi yana zufa. Zuciyarsa cike da takaicin abin da Farra ta masa, musamman idan ya tuna da dariyar da take yi wa Saif da kuma kalmar da ta faɗa ta tana son sa. Su ne suka dinga yi mai yawo a dodon kunne suna yi mai amsa kuwa. Toshe kunnuwansa ya yi da hannaye biyu tare da rufe idanuwansa yana faɗin, "No, no, no." To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku.